A yayin da yake cika shekara guda da fara aiki a matsayin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, kwamishinan 'yan sanda Habu Ahmadu Sani ya ziyarci gidan marayu na sansanin 'yan gudun hijira da ke unguwar Mariri tare da ganewa idansa marayu 202 da aka koya wa sana'o'in dogaro da kai kyauta. An koya wa marayun sana'o'i daban-daban ƙarƙashin tsarin aiki kafaɗa da kafaɗa da al'umma don magance afkuwar laifuka a tsakanin jama'a. Cikin marayun da suka koyi sana'o'in akwai waɗanda aka bawa kayan sakawa ɗinkakku tare da raba musu kayan abinci da wasu kayayyakin amfanin yau da kullum. Wasu daga cikin marayun sun bayyana jin daɗinsu a bisa yadda kwamishinan 'yan sandan ya ba su wannan tallafi.
Allah ya saka mai da alkhairi. Mun gode da taimakon da ya kawo mana. Allah ya bashi aljanna. Allah ya sa a rayuwa abin da yake so ya samu.
Mun gode gaskiya, Allah saka da alheri, Allah tsere shi daga sharrin maƙiya, Allah ya saka, Allah ya bar zumunci, Allah ya taimaka mai, Allah ya bashi zaman lafiya a kan ƙasa.
Gaskiya mun gode wannan taimakon da ya yi mana, ya kawo mana su kaya, ya kawo mana kayan su abinci, irin su shinkafa, irin su indomi, irin su makaroni ya kawo mana. Mun gode gaskiya, mu dai mun gode mishi, Allah ya saka da alheri.
Wakilin shugaban makarantar Usman Rabe ya bayyana hanyoyin da za su bi don ganin marayun sun ci gajiyar sana'o'in da aka koya musu.
Insha Allah, wannan sana'a da aka koya musu, mu a matsayin na malamai za mu tsaya mu tabbatar cewa wato suna ci gaba da amfani da waɗannan hanyoyi da aka koya musu na koyon waɗannan sana'o'i.
Bayan kammala ba da tallafin ne kuma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu Ahmadu Sani ya yi wa manema labarai ƙarin bayani a dangane da nasarorin ayyukan rundunar tun lokacin da ya fara aiki a matsayin kwamishinan 'yan sanda a Kano. Cikin ayyukan da suka samu nasarar yi akwai kama masu garkuwa da mutane 117 da 'yan fashi 215, sannan 'yan damfara mutane 86, sai dilolin miyagun ƙwayoyi mutane 67. Sauran su ne 'yan daba guda 3,130 da masu satar shanu guda 21, sai barayin motoci guda 75 da barayin babur mai kafa uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu mutane 34, da kuma barayin babura masu kafa biyu mutane 53, sannan barayin kekuna mutane 8. Haka kuma rundunar ta samu nasarar ceto mutanen da aka sace guda 27, sai waɗanda aka yi garkuwa da su mutane 10, sannan an ceto mutane 25 da aka yi safarar su.
Sannan akwai shanu guda 548 wanda muka gano kuma muka ba masu su. Sannan akwai wayoyi guda 827 wanda su ma ko an sace su ko kuma an yi amfani da su wajen aikata laifi wanda Allah ya ba mu nasara na samo su. Sannan akwai tayoyin motoci sababbi guda 770 wanda kimanin kuɗin su ya kai miliyan 15 wanda aka sace ko muka yi nasarar gano su.
Cikin ayyukan rundunar a shekara guda an samu nasarar kwato muggan makamai daga hannun 'yan ta'adda da ceto babura, motoci, babur mai kafa uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu da kwato kayan maye masu tarin yawa. Domin tabbatar da tsaro a ƙarƙashin lokacinsa, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu Ahmadu Sani, gwamnatin jihar Kano ta saka na'urar ɗaukar hotuna masu motsi a wurare daban-daban don gudanar da yadda jama'a ke kai kawo, tare da ba da na'urar maganar 'yan sanda ta zamani. Haka zalika an samu nasarar ba da horo a ɓangare daban-daban don wayar da kan al'umma akan yadda za su bi don taimakawa jami'an tsaro ƙarƙashin aiki kafaɗa da kafaɗa tsakanin 'yan sanda da al'umma.
Social media wanda su ma su taimaka wajen faɗakar da jama'a akan ire-iren abubuwan da suke faruwa da kuma yadda za su bi doka kuma su kyautata dangantakarsu tsakanin da 'yan sanda kuma su taimaka wa tsaro. Sannan akwai ƙungiyoyi na Fulani wanda suka haɗa kansu suke zuwa sayan madara suke sarrafa su saboda sayarwa jama'a. Na muga ya dace mu horar da su akan wannan, su san illolin da ke tare da sana'arsu da kuma yadda za su taimaka wajen inganta tsaro, tunda suna shiga dazuka suna ganin abubuwan da ke tafe, kuma suna iya zuwa su taimaka mana wajen samun bayanai da za mu ci gaba da gudanar da harkokin tsaro a wannan jiha. Akwai ƙungiyar mata da su ma masu ƙaramin ƙarfi wanda su ma aka horar da su a sana'o'i, wadda cikin wannan tsarin mun samu yaye wasu wadda su ma za a ƙarfafa musu gwiwa, kuma ta hanyar ƙungiyoyi za su samu jarin da za su dogaro da kansu.
Sauran su ne bayar da magani kyauta ga al'ummar gari da iyalan jami'an 'yan sanda, sannan horas da matasa sana'a kyauta don su dogara da kansu. Haka kuma akwai gyara wurare daban-daban da gudanar da sabbin gine-gine.
Ta yadda jami'an za su ke gudanar da aiki cikin nutsuwa. Ko da a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu Ahmadu Sani ya buɗe wasu wurare a sansanin 'yan sandan kwantar da tarzoma da ke Hotoro, tare da bawa wasu lambar yabo a bisa ƙwazo wajen gudanar da ayyukansu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu Ahmadu Sani ya bayyana cewar dukkanin nasarorin an same su ne bisa sahalewar sufetan 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu da taimakon kwamiti tsakanin 'yan sanda da al'umma da ƙungiyoyi daban-daban, sannan al'ummar jihar Kano a bisa yadda suke bawa jami'an 'yan sanda haɗin kai, sai shugabanni da gwamnati da kuma ɗaiɗaikun mutane.
Ina godiya ga wannan gwamnatin jiha wadda ta da sauran al'umman wannan jihar Kano da ƙungiyoyi daban-daban wanda suka taimaka mana, musamman 'yan jarida, sarakuna, malamai, shugabannin sassa, ƙungiyoyin matasa da duk sauran ƙungiyoyi kamar su PCRC wanda suke tare da mu a koda yaushe wajen taimaka mana don mu samu nasarar tabbatar da tsaro da inganta tsaro a wannan jiha ta Kano.
Habu Ahmadu Sani ya zo jihar Kano a matsayin kwamishinan 'yan sandan jihar a ranar 21 ga watan Nuwamba na shekarar 2019, kuma shine kwamishinan 'yan sandan Kano na 41 tun daga lokacin da aka fara tura kwamishinoni jihohi. Abubakar Murtala Ibrahim daga helikwatar rundunar 'yan sandan jihar Kano.